وإن تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قل رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يو ثلاثة 18 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1446, wanda ya yi daidai da 18 ga watan March shekara ta 2025 miladiya. Insha Allahu za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul An'am. Za mu tashi aya ta 58 a cikin sura, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: قل لو كان عندي ما تستعجلون به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني.
Mun sani a baya faɗa mana a قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله يقص الحق وهو خير الفاصلين. Cewa abin da suke gaggawa suna neman a ce a kawo musu shi na azaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba a hannun, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masu ba a hannunsa yake ba. Ya ce lau anna indi ma tasta'jiluna bihi, da a ce abin da kuke gaggawan neman shin nan a hannuna yake, la qudiya al-amru bayni wa bainakum, da tuni an zartar da lamari tsakanina da ku. Wallahu a'lamu bil-zalimin, Allah subhanahu wa ta'ala shine mafi sanin azzalumai a cikin. Saboda haka ba abin da yake fusata shi kaman taba janabin Allah, balle taba wanda ya zama shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wato a haɗa Allah subhanahu wa ta'ala da wani. Saboda haka nan fushi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Law anna indi ma tasta'jiluna bihi la qudiya al-amru bayni wa bainakum. Da a ce abin da kuke gaggawa nan kuna cewa a kawo, kuna ƙaryata Allah, kuna izgilanci ga ayoyin Allah, da a hannuna yake, to da an daɗe da zartar da lamari tsakanina da ku. To amma abu ne a wajen Allah subhanahu wataala. Wannan yake nuna cewa fushi dan Allah, wato idan mutum zai yi fushi na au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin. Wannan uslubin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah subhanahu wataala yake koyar da shi cikin tattaunawa har da waɗanda suka kafirai. Maimakon ya fito ya ce musu ku ne azzalumai, sai ya ce Allah subhanahu wataala shine mafi sanin wanda yake azzalumi a tsakaninmu da ku. Wa indahu mafatihul ghaib.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, A mabuɗai ko kuma taskoki na gaibu suna wajen Allah subhanahu wa ta'ala. La ya'lamuha illa hu, babu wanda ya san waɗannan mabuɗan taskokin gaibu idan ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da ke cikin tudu da abin da ke cikin ruwa. Ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, babu wata ganye da za ta faɗi daga itaciyanta face sai Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ita. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wata ƙwaya a cikin duffan ƙasa. Wala ratabin, babu wani ɗanye, wala yabisin, babu wani busasshe, illa fi kitabin mubin, face sai yana cikin littafin Allah wanda yake mabayyani. A wannan ayar, kamar yadda muka sani, mun faɗi girmanta da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko mala'iku sirakiyanta har 12,000 lokacin saukanta. A aya ce da take magana akan girman kewaye ilimin Allah subhanahu wa ta'ala da komai da komai. Mun sani ilimin Allah ya sha bamban da ilimin bayinsa. A malamai sun yi maganganu akan wa indahu, in aka ce yana wajensa, amma dai muhimmin abin da muke so mu sani, mun farfada a baya, in aka ce yana wajen Allah, komai za mu fahimta in ya shafi janabin Allah, to mu fahimce shi akan ka'idar laisa ka mithlihi shay'un. Allah subhanahu wataala baya alamul ashiya'i. Alamul ashiya shine yake can wajen daban, nan wajen daban. Alam din shi Allah subhanahu wataala ya shine mahaliccin al-ashiya da alamul ashiya. Saboda haka indunsa ba irin indun abubuwan da suke ciki. Saboda ci gaban zamani, kowane mutum na wannan zamanin zai iya gane in an ce wane yake da mabuɗi, ba dole sai mabuɗin yana wani waje ba, ko saboda a bayyanan ci gaba na password, ɗan adam in yana da password shi yake da mabuɗi. Kuma kaga mabuɗin ba wani jurum bane, ba wani abu bane wanda yake yana wani waje, wanda yake shaƙi ɗin wani waje. Abu ne wanda yana cikin ƙwaƙwalwan mai shi, in ya zo ya danna kuma shine mabuɗin. In ba da wannan ba, ba abin da zai buɗe, ko? To haka, walillahi almasalul a'la, misalin a cikin lamarin Allah ya wuce dukkan tasawur ɗin ɗan adam. In aka ce mafatihu, watan jam'i ne a asalin ka'idar Larabci na maftahu. Maftah kuma yana nufin taskar da ake ajiya, ya iya iska zuwa ga wani ilimi. To kaga wannan riddar ta Imam al-Qurtubi da zamaninsa, a zamaninsa dai haka ne, amma mu a zamanin mu yanzu Allah ya ciyar da ilimi gaba ta yanda ɗan adam Allah ya nuna mashi wannan ilmomin, illa sai mu ƙara ƙoƙarin gane to menene abin da yake cikin wannan mafatihul gaibin da hadisin Sayyidina Abdullahi ibn Umar wanda bawa bai sani ba. Ya rage namu mu ci gaba da ƙoƙarin bincike. In ma ba mu sani ba, sai mu ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Amma dai muhimmi ba wai kawai sanin abin da ke ciki. Sun gina wata fatawa kuma shekara fiye da 1000 a haka karatun yake, na maganan kwantaccen jariri a ciki, shekara nawa ciki zai iya yi a cikin ciki. Zamaninsu ba san fibroid ba, ina yawan faɗin wannan. Saboda haka magabata kawai sai suka ce ciki zai iya har shekara 10, saboda suna lura da kwantaccen ciki da ake cewa a lokacin ya ta motsi, a ce bata haihu ba, aljannu sun kwanta mata a ciki, sun shiga mata ɗa ciki da sauran irin waɗannan abubuwan. Amma yanzu sai ilimin zamani ya zo, sai ya tabbatar da ciki baya iya fiye da shekara 1 a cikin cikin uwa, ko da ɗan ƙarin kaɗan a kan shekara 1. Ma'ana dai shekara 1 shine ƙarshen abin da ciki zai iya yi a haife shi. To kaga wannan Ilimi na tajriba, wancan ilimi ne na hasashe da lura da a yanda aka ga mata suna zama da ciki tsawon lokaci, da fibroid tsawon lokaci, sai ciki kuma ya zo ya hau akan fibroid ɗin nan bayan lokaci, sai kuma ta haihu, sai a ce to kwantaccen cikin ne ta haifa. Ina fatan mun fahimta. To kaga iya gwargwadon ilimin mutum kenan a wancan lokacin. Shi kuma la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah subhanahu wataala ba zai tambayi al-Imam al-Qurtubi da ya fahimci wancan ayar da wannan fahimtar, yace duk mutumin da yace za a yi ruwa gobe, ko yace ga abin da ke cikin ciki, ya kafirta. Kuma yace malamai gaba ɗaya sun tafi akan wannan. Kaga malaman zamanin sa ne da iya riskansu. Amma yanzu sai ilimi ya gano cewa ai dama malamai sun ce ammarat baya cikin gaibu wanda Allah ya kore ma bawa sani, watan alamoma. Shi kuma wanda zai gina focus ya ce za a yi ruwa saboda lura da ammarat ne, ilimi ne da Allah ya bashi. Kila ma zai ɗauki lokaci, kila har ya gaya maka ma daidai inda ruwan zai sauka da adadin minutes da daidai lokacin da ruwan zai ɗauke. Duka wannan dogara ne da amarat da ilimoma da Allah subhanahu wataala ya baiwa ɗan adam ya isa zuwa ga wannan. Baya cikin gaibu ko kaɗan, ko da a da saboda inda ilimin ɗan adam yake ana zaton shi a matsayin gaibu. Saboda haka ala kulli halin lallai mafatihul gaibi na Allah ne, babu kokonto a cikin wannan. Amma ka'idar da nake so mu gane ta hutar da mu kullum a cikin irin waɗannan masail ɗin shine ilimin Allah fa daban da kalan ilimin bawa. Idan bawa ya san abu, baya nufin shi ma ya sani irin sanin Allah. Sanin Allah daban ne, sani ne, sifa ce ta Allah subhanahu wata'ala wanda za a jingina ta ga shi albari alqadir subhanahu wata'ala. Sani ne wanda baya da bambancin ɗazu da yanzu, baya da fifiko, juz'iyat ɗin shi ba su da bambanci da kulliyat ɗinsa. Sani ne cikakke mare iyaka, sabanin sanin kowane bawa da kowane abu. Da haka Allah subhanahu wataala shi yake da mafatihul gaibi, kuma ba wanda ya san wannan mafatihul gaibi din sai Allah subhanahu wataala. Wannan baya nufin Allah ba zai sanar da bayi abin da ya so ya sanar da su. Kamar yadda kullum nake faɗi, wato wannan matsalan tana zama dalilin saɓani sosai, tana zama dalilin saɓani sosai cewa ai Allah ya ce ba wanda ya san gaibu sai shi, duk da mun yi wannan bayanin bai fi kwana uku huɗu ba. Amma kullum abin da nake so mu gane, in za ka tattauna wannan matsalar da duk wanda za ka tattauna, to ku yi ƙoƙari ku yi tahririn mahallun niza, ku yi ƙoƙari ku yi tarifin menene gaibu ɗin tukuna, sai ka gane to shin bawa ya sani ko bai sani ba, zai yiwu Allah ya sanar da bawa ko ba zai yiwu ba. To abin da Allah baya sanar da bawa kaɗai shine ilimi irin na Allah subhanahu wataala. Shi kuma wannan ilimi ne da Allah subhanahu wataala ya istisari da shi, babu wani bawa da zai san abu irin sanin da Allah subhanahu wataala ya yi wannan abin. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr. Kuma Allah subhanahu wataala zaka iya ce ma mafatihul gaibi watan nau'o'in taskokin gaibin Allah subhanahu wataala, domin taskokin gaibu ɗin kala-kala ne. To duka kowane nau'i daga cikin nau'o'insu a mabuɗansu suna wajen Allah subhanahu wataala, kuma ba wanda yake da wannan passwords ɗin sai Allah subhanahu wataala. Sai dai ya buɗewa, wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, sai dai ya buɗewa wanda ya so gurgurdan abin da ya so daga cikin wannan taskan na iliminsa. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahr, abin da yake cikin tudu da abin da yake cikin ruwa duka Allah subhanahu wa ta'ala ya san su, watan sani ijmali da sani tafsiri. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi. Babu wata ganye a ko'ina a duniya da za ta faɗi daga jikin itaciyanta, watan ta gama aikinta ta sauka, face sai Allah subhanahu wa ta'ala yana sane da ita.
Wannan kuma zuwa ilimin ɗan adam na yanzu yana cikin abin da ya gagari dukkan wani technology. Babu wata technology da zaka ce kana amfani da ita don sanin dukkan ganyayyakin da ke duniya waɗanda suke balle faɗi daga cikin itatuwansu ko daga cikin asalolinsu, kana da wani abu da zai maka rasdinsu. Malamai suka ce, wasu ma'abota ishara suka ce abin da ake nufi babu ran da za ta mutu ko ran da za ta rayu, saboda wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habbatin fi dhulumatil ardi, wala habbatin fi dhulumatil ardi. Kaga ita kuma habba ba ita ce ƙwaya ta rayuwa ba? To saboda haka a habbatin fi zulumatil ardi, ran da za a samar kenan. Shi kuma waraqatin illa ya'lamuha, ran da za ta mutu. Wato Allah subhanahu wataala shine masanin, kamar da ya ce wa mata tadri nafsun bi ayi ardin tamut ɗin nan, ran da wa ya'lamu ma fil arhami habbatin fi zulumatil ardi. To amma dai wannan, kamar yadda na ce, ma'abuta ishara ne, duk da bai nisa da ma'anan wancan ayan wa inda huma fatihul gaibi ba, bai nisa da wancan ayan na inna Allah indahu ilmu sa'ati yunzilu ghaitha wa ya'lamu ma fil arhami ba. To amma dai in aka bar ayan a zahirinta, shi ma ma'anansa ya tafi. Wala habbatin fi zulumatil ardi, babu wani ƙwaya a cikin duffan ƙasa wanda Allah subhanahu wata'ala bai san da shi ba. Karka ɗauka ƙwayar da ɗan adam kawai yake zuwa ya ɗauka ya shuka. Abubuwan da suke zuwa su jefa ƙwayoyi a cikin ƙasa suna nan da yawa. Ƙwari ma suna ɗaukan ƙwayoyi su je su bizne su a ƙasa kuma su fito su zama manyan itatuwa. Tsuntsaye suna ɗaukan ƙwayoyi su je su jefa su a inda Allah subhanahu wata'ala ya nufa su fito da sauransu. To duka waɗannan shi ma cikin duffan ƙasa ɗin nan, masana ilimin ƙasa sun ce ilimi ne mai yawa a ciki, domin ya gaya mana kamar yana bayanin layers ne na ƙasa, wanda a wancan lokacin ɗan adam ilimin shi bai kai zuwa ga sanin cewan ƙasa ɗin nan ma ashe matakai ne, mataki bayan mataki ba. Abinda ɗan adam kawai ya sani ƙasa ƙasa. To amma Allah subhanahu wataala sai yake gaya mana ashe ƙasan ma mataki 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 ne. Wala habbatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Kuma babu wani ɗanyen abu ko busasshe. Malamai suka ce duk wani abu mai rai yana tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu, ko dai ɗanye ne ko busasshe ne. Kamar dai ana so a ce komai da komai. A wannan ayar tana ƙaryata maganan falasifa masu inkarin, wato an ce falasifa ana nufin Mu'tazila da dangoginsu, masu inkarin sanin Allah subhanahu wata'ala da juz'iyat na ilmoma, cewa Allah ya san kawai ilimi ne gaba ɗaya, amma juz'iyat. Sun faɗi wannan ne a asali don su tanzihin Allah. Amma malamai suka ce wannan maganan kafirci ne. Wato asali sun faɗa ne don su tsarkake Allah subhanahu wataala, domin aka ce a ganin su da yake da ƙwaƙwalwa suke tunani, in aka ce Allah subhanahu wataala ya san juz'iyat, menene juz'iyat? Watan yanda abubuwa, details na abubuwa, to yana nuna ilimin yana caccanzawa kenan, dan details abubuwa ne da suke caccanzawa. Ina fatan mun fahimta. To amma abin da basu gane ba, sun kamanta ilimin Allah da ilimin bawa ne. Shi yasa suka kore mashi sanin details, domin details abubuwa ne da suke faruwa yau da gobe suna caccanzawa. Amma da sun tuna ilimin Allah daban da ilimin bawa, da fahimtan wannan wajen bai masu wahala. A Imam Ghazali yana cewa dalilai uku suka sa malamai suka kafirta su. Wannan dalilin korewa Allah subhanahu ta'ala sanin juz'iyat, da kuma matsalan kidamul alam, da matsalan hashrul ajsad, cewa Allah subhanahu ta'ala ba zai tashi jikuna ba, zai tashi arwah ne kawai banda jiki. To amma dai duka dai wannan maganganu ne masu tsawo. A in ma za a ce mutum ya kafirta ko akan waɗannan ɗin, to sai dai a ce lazimin maganan kafirci ne. Dan na faɗa ba iyaka, ai gashi wannan ƙaulin yanzu shine ƙaulin malaman makarantar salafiya, makarantar da ake kira makarantar salafiya. Haka su ma suke fahimtar ilimin Allah subhanahu wataala, cewa Allah ya yana da ilimi kadimi, sannan kuma yana da ilimi mutajaddid wanda yake sabuntuwa tare da faruwan abubuwa.
To kaga shine dai wancan na ilimin sanin details ɗin. To kuma ba za ka ce mutum da jingina wa Allah kafirci ko shine rashin sani subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi yatawaffakum bil-layli.
وهو الذي يتوفاكم بالليل والنهار، وهو الذي يتوفاكم بالليل والنهار.
ويعلم ما جرحتم بالنهار.
ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضي أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون.
وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى ثم إليه مرجعكم ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda yake kuma karɓar rayukanku da daddare, sannan kuma yana sane da dukkan abin da kuke aikatawa da rana, sannan kuma ya raya ku da rana domin a zartar da wani ajali wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, sannan kuma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ne za ku koma. Sannan kuma Allah subhanahu wa indahu mafatihul gaibi da huwal qahiru fawqa ibadi. Ita ta ɗauko wani abu na ilimi da yake cikin wa indahu mafatihul gaibi, ta ɗauko wani abu na ƙudura da yake cikin wa huwal qahiru, sai ya ɗauki ranku. Idan rana ta yi sai ya dawo maku da shi. Wato dai ana nufin lokacin bacci ya sa ku bacci. Ka san bacci yana da wata irin ƙahariya, shi yasa ake kiran shi ma mutuwa ɗin. Yana da wata irin ƙahariya, shi yasa kuma yake da munasaba da huwal qahiru ɗin. Idan ya zo, komin dagewan bawa, komin ƙoƙarin shi, zai wuya bai ɗauke shi ba lokacin ɗaukewan yi. Duk yadda kake muƙawama, sai ga shi dai abu ne mai rauni a hakikan shi ma, abu ne wanda yake ba ya kamata a ce wato bawa ya iya mugalabansa. To amma duk yanda kake da ƙoƙari, to haka kana ji kana gani. Duk wanda aka taɓa shiga da shi ɗakin amaliya aka yi masa alluran sanya bacci, yana ji yana gani, yana ji yana gani, za a ɗauko wuƙaƙe a yayyanka shi, yana ji yana gani, ba abin da zai iya, bacci zai ɗauke shi, bayan da zai iya muƙawama saboda ƙarfin bacci da galabansa. To saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce to ya ishe ka ka gane ayar Allah. To kuma sannan baccin nan ayoyin da ke cikinsa, na faɗa mana ɗaya daga cikin ran nan aiko, ka yi bacci ka ga details na kaloli, ka riƙa mafarki kana ganin kala tsanwa da ja da fari da baki da kore da duk a cikin bacci, kaloli da details ɗinsu da komai. Amma fa bacci kake, idan kana rufe, idan kana rufe, amma duk kana ganin waɗannan abubuwa. Kuma sannan abin mamaki har yanzu, inda za ku kwanta a gado ɗaya, sai ɗaya ya mafarki ga ya can ana ta dambe da shi ana dukansa, ɗaya kuma ya mafarki ga ya can ana ta kyautata mashi ana insani gare shi, suna jikin juna, suna kwance a jikin juna. Kuma kowa wannan wanda ya bacci ana dambe da shi ana dukan shi, in ba hankali zai tashi duk jikinsa ya tsami, tsamin duka ɗin. Wannan kuma wanda ya tashi ya bacci ana kyauta mashi, kila ya tashi in wani abu aka bashi ma har ya riƙa tahayyul din cewa ga yana jin daɗi daɗin abin a bakinsa, ko yana jin ɗan garɗi garɗi ko zaƙin abin a cikin bakinsa. Duka wannan ƙariyar bacci ne. Sannan daga cikinsa kuma har yanzu abin da muke yawan faɗi, bacci baya kaiwa sakan 10 mafarki. Duk yanda mutum zai mafarki komin tsawonsa baya kaiwa sakan 10, amma sai Allah subhanahu wataala ya tsawaita wa mutum, sai ya mafarkin ahdaf ɗin kwanaki ko watanni a cikin wannan baccin na ƙasa da sakan 10, duk dai dan a nuna mana yaya tasarrufin Allah da lokaci, yaya tasarrufin Allah da bayi.
Allahn da ya iya sawa kai bacci na sakan 7, kai mafarkin awa 7. To ashe lokaci nisbi ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Lokaci nisbi ne. Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya so yake sarrafa wannan lokacin. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli. To Allah subhanahu wa ta'ala shine yake karɓa, kuma wannan yana mana nuni da wato muhimmancin bacci a cikin lokacin dare, da yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya tsara ɗan adam da cewa a cikin lokacin dare shine lokacin da yafi dacewa bawa ya sami bacci, saboda gaɓoɓinsa na zahiri da na batini duk su sami bacci a lokacin da yake cikin wannan duhu na dare. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san abin da kuka aikata. Nan an ce jarahtum, jaraha kuma asalin shi ai jin ciwo ne ko? To, wato asalin shi daga kalman kamo abu na kare ne. Wa ma allamtum min aljawari'i mukallibin, ko tu'allimunahunna mimma allamakumullah. Kare ba yana kamo ma mutane abubuwa ba, shi da ake ce mashi jariha ko? To sai aka kira su kawasi, wato masu samowa, masu samowa. To a nan a cikin Alkur'ani sai Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar da ake wato kiran shi wannan karen mai samowa wanda yake jin ciwo, sai aka amfani da kalman samowan tajawuzan, kalman jin ciwon a wajen samowa. To da haka sai aka ce abin da kuke ma jarahtum, amma ana nufin dai ma kasabtum, watan abin da kuke samu da rana. Thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya tashe ku a cikin wannan ranan bayan kun yi bacci, wanda yake shi ma wani nau'in mutuwa ne. In Allah subhanahu wataala ya so sai ya tashe ku a domin a zartar da wani ajali, watan in lokacin rasuwan ku bai yi ba. Mun dai karanta wallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajalan wa ajalun musamman indahu. A wanda aka yi lokacin ajalinsa bai yi ba, shikenan sai Allah subhanahu wataala ya jinkirta wato ajalinsa zuwa lokacin da yake so. Thumma ilaihi marji'ukum thumma yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Sannan kuma ku sani gaba ɗaya zuwa ga Allah ne za ku koma. Nayi bayani a baya yanda marji'u ila Allah yake da yanda bawa ba zai iya tsayawa ko ya dakata ko ya huta a cikin wannan tafiyan ba. Sannan kuma Allah subhanahu wataala zai ba bayi gaba ɗaya labarin abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون.
وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظة حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. Allah subhanahu wataala shine mai buwaya akan saman bayansa gaba ɗaya, kuma yana aiko muku masu kiyayewa har idan mutuwa ya zo wa ɗayanku, sai manzanninmu su ɗauki ransa, kuma su ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masu umarni. Watan kalman alƙahiru tana mana nuni da buwayar da matuƙan ƙurewan ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Watan ikon Allah mara iyaka, cewa duk abin da kake yi shine abin da malamai suke kira tauhidul fi'l. Duk abin da kake yi kana yi ne da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wani abu. Ka san a cikin ayyukan da ɗan adam yake yi, abin da taklifi ya shafe shi, ya shafi taklifi, bai fi ɗaya cikin 100,000n abin da kake yi. Ban san ko mun fahimta ba. Abin da ya shafi taklifi wanda Allah ya ce yi, bari, kaga ya dan baka dama kenan. Wannan bayanin da muke ta yi na in Allah ya ba mutum iko sai ya dan bashi dama akan to abin da ya shafi yi bari a cikin abin da kake yi bai kai ɗaya cikin 100,000 ko ɗaya cikin miliyan ba. To amma abin da ya sa baka ganewa, fiye da kila 990 cikin miliyan na abin da kake yi ɓoyayye ne ga bawa. Inda za ka san ayyukan da gaɓoɓin cikin jikinka suke yi, da jijiyoyi da sassan halittun cikin jikinka, aikin da suke yi a kowane second, kuma musayyarai ne, baka isa ka dakatar ka ce kai da Allah wannan cells ɗin, wannan cell ɗin na waje kaza a cikin jikina, da Allah ya ɗan tsaya da aiki yanzu mana, an jima ya ci gaba. Aiki yake yi ba yankewa, ba zai misaltu ba. Amma in kana son fahimtar misali, duk da wannan bai kai ɗaya cikin miliyan ɗin halittar ɗan adam ba, amma ka je ka ga yadda injunan da bature ya yi a kamfani suke aiki idan suna aiki, yadda kowane inji yake a da'in wajibinsa. To haka fa tsarin jikinka yake, mabambantan ayyuka. Amma aka ce maka huwal qahir fawqa ibadi, sai ka ce ah, wanda ya sata da kanshi ya sata, wanda ya kaza, sai ka dan ɗauko wasu abubuwa ɗan kaɗan waɗanda Allah subhanahu wataala ya allaka su da taklifinka. To shi kuma ka'idan abu, ai hukunci kullum agrabu ake ba, kaddara ma kaddara ma da kanka ɗin ne kai abin da kai. To ai wanda kake yi ba da kanka ba shine 999.9 bisa miliyan ɗin abubuwan da kake yi. 0.1 ne a ciki ƙila wanda kai kake da ɗan tasarrufi a ciki, amma duk sauran ka kalli ƙaddarar rayuwanka, wanda shi ma wani abu ne mai zaman kansa. Ba ka da hannu cikin ina Allah zai tashe ka, cikin wasu mutane za ka rayu, in wasu iyaye za su haife ka, duk dai waɗannan, a wani family za ka fito, duk ba hannunka cikin wannan. Sannan kuma ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, ba ka da hali a cikin ƙarrara masiranka kuma cewa ga inda za ka rasu, ga ajalinka, ga sauran waɗannan abubuwan. Duka ɗan adam baya da iko cikin waɗannan abubuwan. In ka ga Allah ya ba ɗan adam ɗan iko a cikin wani abu, to abu ne bai fi ɗaya cikin dubbai na haƙiƙan abin da yake faruwa a cikin wato tasarrufin bawa ba. To amma shi bawa kullum dama Allah subhanahu wataala idan ya wajjaha himman bawa zuwa wani abu, sai ya wajjaha hankalinsa zuwa wannan abin, sai bawa ya ɗauka wannan ne kaɗai abin da yake yi ko abin da aka halicce shi da shi. Ina yawan ba da misalin ɗan ƙwallo da ƙafa, ko ɗan ƙwallo da ƙafansa, ba abin da yake da tsada a wajensa kaman ƙafansa, ba abin da ke da muhimmanci a wajensa kaman ƙafansa, saboda wannan ƙafan da ita yake cin abinci, sai ya ɗauka kaman ƙafan nan ta fi kowace gaba muhimmanci a jikinsa. Alhali gaɓoɓin da suke jikinsa da sauran sassan halittansa da suke jikinsa wanda kafan take wa rakiya, Allah subhanahu wataala kaɗai ya san adadin su. To don haka wa huwal qahiru fawqa ibadi, Allah subhanahu wataala wanda yake juya duka wannan tsarin na halitta, kuma da naka da na wancan da na duka bayi, Allah subhanahu wataala yake sarrafa su da ƙahariyinsa yanda yake so haka suke yi, ba wanda yake Allah yake wa umarni ya ce yaki ba zai yi ba. Kuma wa yursilu alaikum hafaza, kuma har yanzu ya aiko maku masu kiyayewa, lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi ɗin nan ko yahfazunahu min amrillah. A suna nan suna kiyaye ka. So da yawa mutane in kaddara ya faru sai suka, ah, to an ce wa yursilu alaikum hafaza, ga kuma wani abu, ba su gane cewa duk abin da zai faru da su ɗaya ne, wato an kare su daga miliyan sai ɗaya ya an faru da su. Yanzu ka duba dan ka gane wannan, wanda suke da ilimin halittar ɗan adam da ilimin likitanci su suka fi sanin wannan. Kaga yadda ciwo ke kama mutum, kaga ɗan wani wuri Da wani ciwo zai je ya makale, ai ta wahala a rayuwa, ai ta wahala, a kashe miliyoyi, sai ka ga kuma Allah ya kara mutane miliyan 100 kaza daga wannan ɗan abin. Kuma kowa yana da yuyuwan ya kamu da ɗan wannan ciwon da kila ido ma ba za ta gan shi ba, kila sai an girmama shi sau 1000 sannan za a iya ganin shi a inda ya je ya ɗan makale, ya zama fitina ga ma'abucinsa. Wata 'yar kansa ta shiga wani waje ta zama abin da ta zama, ko cikin ƙwaƙwalwa ko makamancin wannan. Kuma kowane halitta, kowa cikinmu bai wuce Allah ya jarabce shi da irin wannan ciwon, kuma suna nan dubbai, kila ka ce miliyoyi, yuyuwan yadda za su kama bawa ɗin. To amma Allah subhanahu wataala ya kare ka da gaba ɗayan waɗannan. Saboda haka dan kwara ɗaya ya kama ka ko wani abu ya kama ka, ai bai kamata kai raki ka ce Allah bai kiyaye ka ba. Hatta idza jaa ahadakum al-maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun. Amma kar ka ɗauka cewa yursulu alaikum hafaza, ana aiko muku da masu kiyayewa, cewa wannan zai kiyaye ka daga mutuwa ne. Yace idan dalilin mutuwa ya zo, dan hatta idza jaa ahadakumul maut ana nufin hatta idza ja'ahu sababul maut, idan dalilin mutuwa ya zo masa, to ba abin da zai hana, ba abin da zai hana, da kafan shi zai taka ya je wa dalilin mutuwa. Ko wani yana harbi, yana gwada harbi a wani waje, idan Allah ya rubuta da bullet ɗinsa mutum zai rasu, ba abin da zai kai shi wajen, yana tuƙin motar shi sai bawali ya kama shi, ya sauka ya fita da gudu ya je wajen da bullet ɗin zai zo ya same shi. Saboda hatta idza jaa ahadakumul maut, saboda wafatin ya zo, idan ya zo kuma to babu abin da zai hana shi ya faru ta yadda Allah subhanahu wataala ya kaddara shi. Kuma su waɗannan manzannin namu a ba su sakaci. Mun yi bayanin ifradi da tafridi a baya, ba su sakaci cikin abin da Allah subhanahu wataala ya masu umarni da aikatawa. To saboda lokaci ya kamata mu karanta thumma ruddu ila Allah maulahum haq, amma insha Allah gobe za mu inda ƙarin bayani ma anan za mu ƙara, sannan sai mu ci gaba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, saboda muna da tambayoyi da yawa kuma mun ce gobe muke so insha Allah ya zama mun naɗe, so za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Wannan addu'a yake nema, Allah Ubangiji ya amsa. Wannan ya ce mutum ne yake da janaba zai iya raka gawa? So ai da yake janaba ba sallah ya ce zai yi mata ba, ba laifi ba ne, amma dai in su samu ya yi wanka mana. Wannan ya ce macen da aka ba da sadakinta amma kafin ɗaura aure sai Allah ya ɗauki ran mijin. A'a, ba dai miji ba, wanda ya biya sadaki ne. Shin tana da gadon shi duk da ba a ɗaura aure ba? Ba ta da gadon sa, ai ba a ɗaura masa aure ba. Ba a ɗaura masa aure ba, matansa ba ce, ya dai kai sadaki ne kafin lokacin ɗaura aure. Ko? Sai dai idan al'adansu ba da sadakin yana nufin bayarwa, a wajensu su an riga an ɗaura aure ne, an bashi an karɓa. Ka san akwai saɓani cikin wannan matsalar, amma dai na tafi na faɗa mana abin da yake shahararre ne, ƙaulin malamai mafi inganci, amma akwai saɓani. Akwai masu ganin a wannan rukuni arkan gaba ɗaya sun samu, idan aka ba da sadaki kuma ya nema aka ce kuma an bashi, za a ɗaura aure rana kaza, su a ganin su kawai ai shi kenan a aure ya ɗauru kamar matarsa ce. Amma dai wannan kauli ne ba abin waiwayen shi. Balle abin da ya shafi aure gaba ɗaya ana koma zuwa ga kofi ne, ga al'ada ne, wato me mutanen wajen suke kira aure, matuƙa sharuɗan sun cika. To kuma me suke kira aure? Tunda sunan wannan baiko ne a wajen su, to ba aure bane a al'adansu. Sai dai kawai matsalan dar'ul hudud kuma wani abu daban ne. Ya halatta mutum ya ce a yi masa saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? A'a. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a so danginsa saboda shi. Ko? A so danginsa saboda shi.
Wannan ya ce, mene hukuncin bin mutum sallah wanda baya yin sallah sai lokacin Ramadan? Subhanallah. A wannan bai kyauta ba, bai dace a bi shi sallah ba. Amma ba ana nufin an bi shi sallah sallah ba ta yi ba. Wannan ya ce zai iya ɗaukar azumi da janaba a cikinsa. To ba zai sallan asuba ba kenan. Azuminsa ta yi, amma ya aka yi ɗauki azumi ba da janaba a jikinsa? Azuminsa ta yi. Ba su da alaƙa. Ai na yi maganan hadisin Sayyidina Abu Huraira a cikin wannan matsalan ko, da yanda ya saɓani da iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da yanda malamai gaba ɗaya tun daga sahabbai har wanda suka zo bayan su suka aje fahimtansa, suka ɗauki maganar iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce mutum ne ya baka kuɗi 100,000 kana juyawa, duk sati kana bashi 2,000. A wannan kan haram ne mana, wannan haram. Sai dai duk sati ka bashi abin da ya samu, ka bashi in kun yi da shi ga percentage ɗin da za ka riƙa kawo. Amma a yi fixing wani abu cewa duk sati za a kawo, ko an ci riba ko ba a ci riba ba, a wannan ya zama haramun. Ai shi algunmu kurmi. Wani ya ce na yi magana akan haƙƙin dabbobi, shi ko maharbi ne, gashi baya iya bambance mai 'ya'ya, sai dai kawai in ya gani ya harba. To fa, to ai kaga batun da ba niyyar shi ya raba uwan da 'ya'yansu ba ne, ba komai, amma dai sai a riƙa yi da kula. Wani ya ce mutumin da yake cikin tafiya, a in ya isa garin, to ai dama in ya isa garin kuma ai baya tafiya, zai ci gaba da azumin sa ne sosai. Ai dama in yana kan tafiya ne ake maganar dakatarwa, saboda mashakkan da ke cikin tafiya din a lokacin da ake yi. Wannan ma addu'a yake ne. Wannan yana tambaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin zuwan wahayi ne yake zuwa kogon Hira ko bayan zuwan wahayi? A kafin zuwan wahayin da ai ikon Allah. To ai wannan ga nan sanannen hadisin awwalu ma budi bihi nabiyyu min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa. Okay, to kila iskalin shi anan an ce awwalu ma budi bihi min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa fa kana yati hira'a yatahannath wa huwa ta'abbudu al-layali dhawati dhati al-adad. To na gane iskalin sa. A kafin zuwan wahayi ne, in ana nufin da wahayi wahayin annabci, wato wahayin ya zo da muqaddimat ne, ya zo da introduction. Da introduction din wahayin shine mafarki. Mafarki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kafin a fara mai mashi wahayin manzanci ya fara da mafarki ne. Duk abin da ya gani kawai haka abin yake, duk abin da ya gani. To cikin muqaddimat din mafarkin kuma sai ya zama yana zuwa kogon Hira, yana son keɓewa dan ya ibada, dan ya halwa, ya ibada ga Allah subhanahu wataala. Yanzu kuma za a ce ibadan da wani addini yake yi, ko da ibadan addinin wane? To dai malamai da yawa suna cewa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam, abin da ya tabbata, amma mafi kyau ka ce addinin da Allah ya masa ilhama ya yi ibada gare shi da shi. To daga nan sai kuma a kogon Hiran ne wahayi na manzanci ya zo mashi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ya yi tambaya akan na ce idan ana itikafi ba a zuwa sauraron karatun tafsiri. To idan mai tafsirin ya zo masu ba, sai ka iya ƙoƙari ka shagala da wani abu, abinda kuma ba za ka iya ba, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sai ka iya ƙoƙari ka shagala da zikirin Allah ko karatun Qur'ani a lokacin da ake tafsirin, wanda ba za ka iya ba kuma ba a daura maka ba. Wani ya ce wa ya dace a kira Larabawa maguzawa, tunda su ma sun yi bautar Lata da Uzza, kamar yadda Fulani suke kiran Hausawa. Shin ya dace mu Hausawa mu yi alfahari da hakan, tunda kakannin annabawa kawai a bar shi a kakannin annabawa su ma haka ne, sun yi bautan gumaka? To ban dai gane tambayan ba da kyau gaskiya, amma ina fahimta ba a taba alfahari da bautan gunki.
Ba abin alfahari cikin bautan gunki. Kuma wannan abin da aka zo da shi na wani sabanin Filani da Hausawa, Maguzawa da menene, duk makirci ne kawai da ƙara raunana al'umma ɗaya. A musulunci shine alfaharinmu. Duk musulmi ɗan uwan musulmi ne. Duk abin da za ka yi tunanin, duk abin da za ka yi tunanin wani ya yi wa wani, an yi wa al'umman musulmi Larabawa, kuma daga baya wanda suka yi suka musulunta kuma aka rungumi juna aka manta. Ko dukan ku kun san kissan Tatar da irin abin da suka yi na ta'addanci, Genghis Khan ɗin nan ko, da abin da suka yi na ta'addanci su Holako ga al'umman musulmi, amma kuma da suka zo suka musulunta, shikenan sai aka koma uwa ɗaya uba ɗaya. Ba abin da abin ba zai sawwaro ba, ba zai sawwaro ba. Ana kama jariri, abin ba zai sawwaro ba dai. To amma musulunci ya jubbu ma qablahu, shikenan tunda an musulunta an ja layi a tarihi. Duk mutumin da zai riƙa tuna maka fitinan kafin musulunci, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana kiran wannan di'ayatul jahiliyya, a bidi'ayatul jahiliyyati wa ana baina azhurikum. A di'ayar jahiliya ce duk wani abu wanda yake kafin musulunci, ko an yi kaza ko an yi kaza, ko wanda suka zo din garin da'awa zuwa ga musulunci sun yi wasu abubuwa ba daidai ba, abin da suka yi ba daidai ba, halayensu ne, ɗabi'unsu ne, kuskurensu ne. Shi kuma abin da suka zo da shi na musulunci abin girmamawa ne da karɓa da kuma kawar da kai daga dukkan abin da aka yi ba daidai ɗin. Saboda haka waɗannan abubuwan duka kawai fitintunu ne da wasu suke samarwa wanda suke da wasu ajanda na raba kan al'umma. Amma in ba haka, me ya haɗa ma mutum da alfahari da maguzanci? Ai ba abin da ya cancanci alfahari. Ai alfahari da maguzanci ma, alfahari da maguzanci a matsayin shi na bautan gumaka da sauransu zai iya kaiwa zuwa ga ridda. Zai iya kaiwa zuwa ga ridda, saboda alfahari da saɓanin ni'imar musulunci ne, alfahari da akasin ni'imar musulunci ne. Saboda ba abin alfahari cikin abin da Allah ya cire ka daga ci ya sa ka cikin musulunci. Sannan kuma idan an ce ai waɗannan iyayensu da kaza ne, ai ba wanda iyayen shi da ba wani abu ba ne. Cewa ba hannunka cikin zaɓen iyayenka. Wannan nuktar ina son fahimtar da al'umma ita, wato mu fahimce ta da kyau. Kai fa, kai fa, kai ne kai kanka. Da mai ƙarfi ƙwarai da gaske, amma ban son ta da shi yanzu, sai daga baya wani lokaci. Kawai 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 mu a wajen mu mutum da kansa ne, da kansa ne. Shi wane ne shi kuma me yake aikatawa? Shi yasa za ku ina ta maimaita wa allaysa lil insani illa ma sa'a, wa allaysa lil insani illa ma sa'a. Falsafa ce mai zaman kanta a cikin mu'amala da mutane. Allah ya taimake mu. Dan haka iyayenku sun ma iyayenmu kaza, to ai ba mu muka yi ba, ai ba mu muka yi ba. Kuma me kake so yanzu mu dawo da tarihi, mu taso iyayenku da iyayenmu da kabari ai sulhu? Kawai abin da ake buƙata ni in zama mutumin kirki. Amma mai iyayena suka yi, ai ba da ni suka yi ba, su shawara da ni ba da za su yi, ko ba ni lokacin da suka yi. To saboda haka waɗannan abubuwan ya kamata mu fahimce su da kyau, mu gyara mu akan kanmu. Amma wani iyaye, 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 baya, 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 ba yanda za mu yi da wannan tarihi. Abin da wani ya aikata ne da ba mu a wajen lokacin da aka aikata. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya taimake mu. Shi yasa shehin mu, Allah ya kara masa lafiya, Sheikh Ibrahim Salah, in ya kawo maganan kissan gonan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam na Fadak, sai ya ce to wai ku yanzu masu rigima cewan Sayyidina Abubakar bai baiwa Nana Fatima gonanta ba, kaza kaza, ko ya hana ta gadonta, yanzu me kuke so? Za ku karɓa ne ku nemi 'ya'yan Fatima ku ba su? Me kuke so yanzu? Sayyidina Abubakar da Nana Fatima sun koma ga Allah.
Gonan ma in aka ce maka ina take, kila baka san inda take ba. To me kake nema da abin? Kawai kai sai fitinar kake so? Saboda haka akwai wasu abubuwa da komawa zuwa gare su bai da wani amfanin da zai yi ga ɗan adam, in banda kawai tada wani fama wani ciwo wanda yake Allah subhanahu wata'ala ya riga ya nufe mu zuwa ga ya yi mana rahman warkar da wannan ciwon. Duk wanda kaga ya shagala da irin waɗannan abubuwan na baya, ba ya da damuwa ne a yanzu wanda ya kamata ya fuskanta. Rago ne, ba zai iya fuskantan tahaddiyat, challenges na yanzu bane, sai ya koma jiya, ya laɓe da jiya, yana ɓata lokaci a rigingimun jiya wanda baya da hannu a cikin yanda aka yi su, kuma ba zai iya gyara su ba. Amma inda shi jarumi ne, da zai tsaya ya fuskanci challenges ɗinsa na yau ne, ya miƙa wa ‘ya'yansa gobe mafi kyau. Ko? So da waɗannan abubuwan muna buƙatar mu fahimce su da kyau. A irin halin da muke ciki, mu tsaya muna ta rigingimu akan jiya, jiyan da ba da ni da kai aka zauna aka yi abubuwan da aka yi. Allah ya taimake mu. Muna tambaya akan kama wajen sallah a masallaci. Bai halatta ba, haramun ne. Mutane su zo duk su kama sahu, ko a warewa mala'u, alhaji wane da minista wane, kamar yadda ya faɗa a nan, ya ce yanzu wasu kusan gaba gaba ɗaya sahun gaba manya da 'yan kwamiti ake kama ma. Ba kyau. Wannan masallacin duniyanci ne, masallacin duniya ne, ba masallacin lahira ba ne. Ko da National Mosque ne aka yi haka, duniyanci ne. Ba wai ko a ina ne, ko a ina ne aka yi, in dai za a ware wa wasu, kamar yadda na ce, in shugaba ne na al'umma da ake tsoron cutuwansa, ina yawan faɗi, biyu daga cikin al-khulafa'ul arba'a, khulafa ɗin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam guda hudu, biyu daga cikinsu sakacin rashin tsaro a masallaci yasa aka shahadantar mana da su, Sayyidina Umar da Sayyidina Ali. Ko an yi amfani da ana sallah ne, ba musulmai hankalinsu na wajen sallah, wanda suka yi shahadantar da su suka yi amfani da wannan damar suka shahadantar da su. Da haka yana da kyau a baiwa shugaba tsaro, ko wanda ake tunanin za a cutar da shi a bashi tsaro, amma a ware waje dan masu matsayi, to wannan baya cikin musulunci, baya cikin musulunci. Baka ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana zaune a kawo mashi abu ya sha? Abin da hadisi ya ce, Sayyidina Abubakar yana wannan ɗaya daman, wani matashi, har yanzu hadisi bai ce maka wane ne ma matashin ba, wani matashi yana daman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ka yadda ba Abubakar sha? Rasulullahi, wallahi in dai kai ka sha ka rage, ba wani wanda zan bar ma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, hakkin ka ne, to ka fara sha abin da na sha, tunda wanda yake daman zan ba, ba wanda yake ɗaya daman ba. Wato ina so ina mana wani matashi ba aka ce yake zaune. To in dai har hadarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani matashi da hadisi ma bai iya ambato sunansa ba zai sami wajen zama, to ya kake tunanin ka ce wai akwai wasu mutane mala'u dan isansu za a ware musu waje, wannan wajensu ne a cikin masallaci? Babu shi a addini, babu shi. Kamar misali wanda kila za a iya istikhlaf da su, idan liman wani abu ya same shi za su shiga su ba da sallah, to wannan an so su zama su ne a bayan liman. Sannan sauran mutane, mutanen kirki, manyan mutane, bayan Allah, nagartattun mutane masu hankali, duk an so su zama su ne a sahun farko. Amma kusa da liman dai ya zama wanda liman zai iya istikhlafin shi, ko kuma za su iya wa liman fatah idan sallan da za ake fatah ɗin ne, irin wannan. Wannan mahaifiya da mahaifi za su iya sakarwa mutum mata in ya yadda, in suka saka ya ce ya yadda da saki. Amma aka bar mahaifiya sakin matar iyalin mutum, ai mahaifi, ai iyali da yawa yanzu auren zai lalace, saboda ana gasa, ba abin da ya dace bane, amma yana faruwa sosai.
Wannan ya ce, menene hukuncin idan mutum zai aure a duba masa irin macen da zai aure su dace ya aure? To ban gane tambayan ba. Ina yana nufin ya je a je a mishi bincike ne na ƙasa a gane wannan matan ta dace da shi ko bata dace da shi, bai halatta ba. Duk wani abu bincike a ga wani abu a gaba bai halatta ba. Kar ma ka ɓata lokacin da wanne da wanne da wanne. In dai bincike ne a duba ƙasa don a gane wani abu da zai faru a gina hukunci a kai, haramun ne. Ina fatan mun fahimta. Ko da yake fa kamar yadda na ce ana wani masu maganganu, amma dai haramun ne kawai ka tsaya a nan wajen, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana da lafazi mai tsanantawa a hadisai da dama. Na'am, hadisin Sahih Muslim ya ce wani manzo daga cikin manzanni Allah ya ilmantar da shi. To amma wannan malamai sun yi ta maganganu saboda matsalan shar'u man qablana. Kana nabiyyun min al-anbiya'i utiya ko ulima al-khatta, faman wafaqa khattuhu fadhaka. Wannan yana tambaya wai me yasa kowane abu, za mu tsaya daga tambayansa sauran, me yasa kowane abu a musulunci akwai saɓani a ciki? Komai sai an ce akwai saɓani, ba komai ba ne cikin Qur'ani, cikin sunna, cikin fiqh, komai saɓani ba komai ba ne. Kuma saɓani shi rahma ne. A idan ya zama saɓani tsakanin wanda suke da ahaliyan sabanin, kuma ɗabi'an nassin ne, ina yawan faɗin wannan, ɗabi'an nassin ne ya sa da ɗabi'an al'umma da ɗabi'an ƙwaƙwalen da suke isti'abin nassin su suka sa dole sai an yi saɓani. Ko ɗabi'an harshen, in an faɗi magana, an faɗi magana ɗaya yanda kowa zai ji ta, da kuma ɗabi'an saƙafansa da abubuwa, da kuma yanda dan abin ya zama ya amfani kowa da kowa. Ana yawan ba da misali akan saɓanin zakkan kayan marmari. Kaga yanzu misali a mazhaban Malikiya ba a zakkan kayan marmari ko da kayan lambu ko? To amma akwai ƙasashen da kuma su shine arzikin su. Shine arzikin su gaba ɗaya. To kaga da aka yi saɓani a nan, Ahnaf suka tafi akan cewa za a yi zakka, shikenan in an je irin nan wurin sai a yi masu fatawa da irin mazhaban Hanafiya. Ko saboda shine arzikin a wajen. Shine arzikin. Da haka duk in sun cire sai su ba da zakkan abin da suka cire. Ban san ko an fahimta ba. Saboda haka saɓani ɗin rahma ne, ko da yake akwai saɓanin da ba a so in ya zama a cikin abubuwan da ake ce ma usul. To amma shi ma akwai magana, wato ba duka ne za a ce ba a so ba, domin sahabbai ma sun yi saɓani a abubuwan da usul ne, usulul aqaid, kuma sun yi saɓani a ciki. To amma dai shi ma malamai sun karkasa shi. Ala kulli halin saɓani rahma ne, kuma ba komai ne aka yi saɓani a ciki ba. Akwai abubuwan da ba saɓani a ciki. Shine zaka ji misali kamar a ce abu qat'iyyud dilala, ba wancan fa na subut ba, wani abu daban ne yanzu kuma na faɗa, ba wancan ba, wancan an gama. Qat'iyyud dilala, ni dai qat'iyyu da zanniyu ne yana jan mun magana. Shekara 10 da suka wuce qat'iyyud dilala ɗin nan da zanniyu dilala ya ja mun magana. To yanzu kuma to qat'iyyud dilala, qat'iyyud dilala shine abin da ma'anansa ɗaya ne yanke, ba za a iya saɓani a ma'anansa ba. Ina fatan mun fahimta, ma'anansa ɗaya ne, ba zai yiwu a yi saɓani ba. Zanniyu dilala kuma shine abin da za a iya saɓani, wannan ya fahimci wannan, wannan ya fahimci wannan, saboda ma'anansa ba guda ɗaya ne yanke ba. Saboda haka ba komai da komai ne ake saɓani a cikin Alkur'ani, abu da yawa babu saɓani a cikinsu, abubuwa kuma da yawa an yi saɓani a ciki, wallahu alam. Wata rana wani ya taɓa faɗin wannan, ya ce addinin musulunci abubuwan saɓani sun yi yawa. Da yake yana tare da malami ne, sai malami ya ce to haka ne, ya ce sai ce to mu ɗauki ibada ta farko a sallah, as-salatu imaduddin. Ya ce ka tashi kai sallah, duk abin da kai za mu rubuta, duk abin da kai a sallan za mu rubuta. In ka gama sai mu ga guda nawa ne malamai suka yi saɓani, guda nawa ne babu saɓani. Ban san ko an fahimta ba. Farko in za ka fara bayan ka riga ka alula, za ka fuskanci alƙibla, akwai saɓani? Za ka tada kabbaran harma, in ma da saɓani abin da iƙama, afwan nake nufi, in ma da saɓani za ka iƙama, in ma da saɓani abin da yake ijma'in a ciki ya linka na saɓanin sau 5 ko 6 ko 10. Sannan takbiratul ihram akwai saɓani?
To haka dai zaka tafi, sai ka ga abubuwan da ba saɓanin, idan abubuwa da hay'at da a'mal da aqwal din na sallan idan 100 ne, to in Allah ya yarda a 85 babu saɓani, saɓanin a 15 ne. To ashe ba za a ce saɓani yayi yawa ba. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.